الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أولا درينا ثلاثة درين تقوس غوة الربيع الآخر هجرة 1447، wanda ya dace da daren 30 ga watan Septemba Ailul miladiya 2025. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun usulul fiqh cikin littafin Rawdatun Nadir wa Jannatul Munazir, da kuma karatun arud cikin littafin Mizanu Az-Zahab. A littafin mu na Rawda za mu tashi daga sabuwar mas'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Mas'alatun: al'amru yaqtadi fi'l al-ma'mur bihi ala al-fawri fi zahir al-madhhabi, wa huwa qawl al-hanafiyya. Wannan mas'ala ko wannan fasli yana magana ne akan al'amru, shi umarni na shari'a yana wajabta aiwatar da shi nan take ko baya wajabta aiwatar da shi nan take, ana iya ɗan jinkiri. Wato nan ana nufin umarni tsiraitacce da ba haɗa shi da wani abu ba. Amma aka ce ka yi nan take, kaga nan an nuna kenan nan take za ka yi shi. Ko a ce ka yi bayan kwana biyu, kaga an nuna sai bayan kwana biyun zai waje ba. Amma aka ce kawai ka yi, aka yi shiru, wannan zai wajabta maka yinsa take, ko kana da damar ka ɗan saurara na wasu mintoci ko na wasu awanni ko na wasu kwanaki ko na wasu watanni. Shine abin da matsalar take son ta tattauna. Ibn Qudama ya ce al'amru yaqtadi fi'l al-ma'mur bihi ala al-fawr. Umarni, wato mujarradin umarni kenan, al'amrul mutlaq, yana wajabta aikata abin da aka yi umarni a aiwatar da shi, to yana wajabta a aiwatar da shi nan take, shine alal fawr, nan take. Taban wannan masaba wasu sun yi taƙiƙinta sosai, sun duddubi maganganun maluman usulul fiqh, suka ce masaba uku ne, kamar yadda shi ma Ibn Qudama a nan ya ce masaba uku din ne. Masabar farko tana cewa al'amrul mutlaqu, mutlaqin, wato umarni mutlaqi, yaqtadi al-fawra, yana wajabta a aiwatar da shi ko a yi abin da ake son a yi nan take. Wala yajuzu ta'khiruhu illa bi qarina, baya halatta a jinkirta umurni sai in akwai ƙarinar da take nuna halaccin haka. Ƙarina ita ce wani abu da zai nuna umarnin nan ga lokacin da ake so a aiwatar da shi. Wannan ita ce mashabar mafi yawan maluman Hanabila, kamar yadda shi ma Ibn Qudama ya bayyana a nan. Kuma ita ce mashabar mafi yawan maluman Malikiya, kuma ita ce mashabar sashin maluman Hanafiya, kamar irin su Karhi da Jassas. Kuma ita ce mashabar sashin maluman Shafi'iya, kamar Abubakar Sairafi da kuma Qadi Abi Hamid Al-Ghazali. Masaba ta biyu tana cewa al'amrul mutlaq la yaqtadi al-fawra, shi al'amari umarni mutlaki baya wajabta yin aikin take, bal yajuzu ta'khiruhu, yana halatta a jinkirta shi. Wannan ita ce mashabar mafi yawan Hanafiya. Ita ce me mashabar Mafi yawan Hanafiya, kuma yawancin maluman Malikiya na Maghrib. Idan muka ce Maghrib, ana nufin Morocco da wasu ɓangarori na Mauritania, Algeria, Libya, Tunis ma mun gada muna iya sa Tunis ma a ciki. To yawancin maluman Malikiya na wannan wuri su ma akan wannan suka tafi, wato al'amrul mutlaqu la yaqtadi al-fawra, ay la yujibu al-fawra. Kuma ita ce masabar mafi yawan Shafi'iyya. Wato bisa kyakkyawan taƙiƙi za mu fahimci mafi yawan Hanabila, mafi yawan Malikiya sun tafi akan cewa mai al'amrul mutlaqu yaqtadi al-fawra. Sannan mafi yawan Hanafiya da mafi yawan Shafi'iyya sun tafi akan cewa mai la yaqtadi al-fawra. Masaba ta uku ita ce mashabu tawaqquf, mashabar tawaqqufi. Wato ba za a ce amri mutlaqi yana wajabta gaggawa ba, aiwatarwa cikin gaggawa, ko ba ya wajabtawa ba, har sai lokacin da hujja ta bayyana tukunna. Shine ma'ana illa ba da wujudi dalilin yurajjihu alfaura aw yurajjihu at-ta'khira. An gane? To wannan dai shine abin da sashin maluman Shafi'iyya ya zaba. Saboda haka muna iya cewa manya-manyan masabobin guda biyu ne. Wajibi yana wajabta aiwatarwa nan take, baya wajabta aiwatarwa nan take. To Ibn Qudama ya ce al'amru yaktabi fi al ma'muri bihi ala al-fawri. Shi ya zaɓi wannan masabar kenan, kuma ya mai da ita ita ce masabi ta farko a cikin lissafin da zai yi. Ya ce fi zahirin mazhab, abin da yake zahiri a mashabar mu ta Hanabila, in ji Ibn Qudama, abin da yake zahiri ya yi ɗazu mun ce shine mashabar mafi yawan maluman Hanabila ko? To Ibn Qudama yana cewa abin da yake zahiri a mashabar mu, al'amru yaqtadi menene? Al-fawra. Al'amru al-mutlaqu yaqtadi al-fawra. Wa huwa qawlu al-hanafiyya, kuma shine maganar Hanafiya. To bayanin mu ya dan bambanta da wanne ne? Na'am, da Ibn Qudama. Don abin da muka ce shine bayan cikakken taƙiƙi, mafi yawan Hanafiya sun tafi akan me? La yaqtadi al-fawra. Mafi yawan Shafi'iyya su ma sun tafi zuwa ga la yaqtadi al-fawra. Mafi yawan Malikiya da Hanabila ne suka tafi akan yaqtadi al-fawra, sai kuma sashin Shafi'iyya da suka tafi zuwa ga tawaqqufi har sai dalili ya bayyana tukun da zai rinjayar da ɗaya daga cikin ƙaulukan nan guda biyu, wato iktiba'ul fauri ko adamu iktiba'i al-fauri. Ta alƙawlu Thani, zance na biyu ko masaba ta biyu ita ce wa huwa wa qala aksar shafi'iyya huwa ala tarahi. Wannan abin da Ibn Qudama ya ce ya dace da abin da muka faɗa mu ma. Mafi yawan Shafi'iyya sun tafi akan cewa al'amrul mutlaqu menene? Yuhmalu ala taraki, ay la yaktabi al-fawra. Za a ɗauke shi bisa ba da gap, ba za a ce dole dole sai an aiwatar da shi take ba. To yanzu Ibn Qudama zai ambata mana hujjar wannan zance na biyu kafin ya ci gaba da bayani. Shi ma dai ya yadda masabobi uku ne. Ya faɗi masaba biyu, na farko da na biyu, Yanzu zai faɗi hujjan na biyun, don na farkon shine masabar da ya zaɓa, saboda haka ba zai kawo hujjar masabar ba sai daga baya, yawa a bisa al'adarsa. Li'anna al'amra yaktabi fi'l al-ma'mur bihi la ghayru. Me hujjar wannan zance na ya yuhmalu ala tarahi ko la yadullu ala al-fawri? Suka ce ai domin umarni kawai abin da umarni yake wajabtawa shine me? Shine a aikata abin da aka yi umarni da shi, shikenan. Amma bai yi taɗarruki akan cewa yaushe za a aiwatar da shi ba. Yanzu yanzu ne ana gamawa cikin seconds a fara aiwatar da shi, ko sai bayan mintoci, ko sai bayan awowi, ko sai bayan kwanaki, ko sai bayan watanni. Al'amrul mutlaq ba nuni akan wannan. Abinda kawai al'amrul mutlaq yake nunawa shine me? Fi'ilal ko fi'ilul ma'mur bihi. An gane? Saboda haka ya ce amma zamanu fa huwa lazimul fi'l. Shi zamani wani abu ne kawai da aiki ke bukatansa, amma shi tsiraicin ko kuma tsantsar umarnin ba nuni akan zamani, amma kuma aikin yana bukatan zamani. Watakila aikin nan zai ɗauki minti 5, zai ɗauki minti 10, zai ɗauki wata ɗaya. Shi aiki yana bukatan zamani, amma dai shi lafazin umarni dai mutlaki yana nuni ne kan aiwatar da aiki ba tare da ƙayyade shi da zamani ko nawa ne ba. Yawo. Kalmakan, kamar bigiren da za a aiwatar. In ka ce i, ba nuna cewa ko a nan cikin masallaci ko wajen masallaci ko cikin kasuwa ko wajen kasuwa, ba nuna wannan. Amma kuma aikin yana daga cikin lazimansa ya zamanto dole a cikin bigire za a yi shi, ko ka ce a cikin duniya, ko kuma sai ka hau sama in akwai kana iya hawan sama misali, ko? Saboda haka zai bukaci, yana daga cikin lazimin kafin ya zamanto aikin da aka aiwatar ya zamanto yana da zamani, yana da lokaci. Amma dai lafazin yi ɗin shi wannan baya nuni kan lokaci ko zamani ko kayan aiki da za a yi da shi. An fahimta? Kalmakani wal alati wa shaksi, da kuma shaksiyar aiwatar da aiki. Fi ma iza amarahu bil qatl, misali idan da mai umarni zai ba da umarnin kisa, ce ka kashe, ka yi kisa. Fala dullu ala ta'yin zaman, ba nuni akan me wannan umarnin, ba nuni akan ayyanar da lokaci, zamani. Kama la dullu ala ta'yin al makani wal ala, kamar yadda ba nuni akan ayyanar da bigire da kuma kayan aiki da za a yi amfani da shi. Wannan hujjar farko kenan. Hujja ta biyu, wali anna zamana fil amri. Hujja ta biyu ita ce saboda shi zamani a sha'ani na umarni innama hasala daruratan, yana faruwa ne saboda tilas, ba yadda za a yi din, dole sai cikin zamani za a aiwatar da shi. Amma ba wai shine maksudi da lafuzan umarni ba. Shi dai umarnin ba zai faru ba sai yana ciki, amma dai lafuzan, tsantsar lafuzan ba sa wajabta shi. Shine ma'ana li anna wa li anna zamana fil amri innama hasala daruratan, wa daruratu, shi kuma darura tandafi'u, ana iya kauda darurar bi ayyi zamanin, da ma kowane irin zamani ne, zamanin yanzu yanzu ko zamanin anjima kaɗan ko zamanin bayan kwana ɗaya, duka zai yi. Shine tandafi'u bi ayyi zamanin kana fattayinu tahkumun. Saboda haka a ce tsiraitaccen lafazin umarni ɗin nan yana nuni kan zamani ba daidai ba ne, tahakkumun wato karambani ne kawai. An fahimta? Hujja ta uku, wa ya'tabidu hadha bil wa'di wal yamin. Masabar mu da muka zaɓa muka kuma ba da hujjoji biyu tana daɗa ƙarfafuwa da maganar wa'ad da kuma da maganar rantsuwa. Wa'ad shine ka cewa wani ya zo ya karɓi wani abu, Ko ya karɓi kuɗi, ko ya karɓi riga, ko ya karɓi dai wani abu, wa'ad. Yamin kuma rantsuwa. Ga misali, law qala, da wani mai magana zai ce saufa af'alu, saufa af'alu. Kaga wannan kamar alƙawari yake, alƙawari yake ko? Ce zan aikata, da sannu zan aikata. Ya faɗi haka, ya ce da sannu zan aikata. To wannan lafazin saufa af'alu ɗin nan, famata fa'ala kana sadiqan, duk lokacin da ya aikata ai yayi mai gaskiya ne, bai ƙarya ba. In ya ce da sannu zan tafi kasuwa, sai ya zamanto bai tafi kasuwa ɗin nan ba, sai bayan awa 2 sai ya tafi, za a ce masa ya yi ƙarya? Ba za a ce ya yi ƙarya ba, ya yi gaskiya. Wa kazal yaminu, to wannan shine wa'ad kenan. Wa kazal yaminu, haka nan rantsuwa shi ita ma, inda mutum zai ce wallahi zan yi tafiya, in yi tafiya take ya cika rantsuwarsa, in ya bari bayan awa ɗaya ya cika rantsuwarsa, in ya bari bayan abin nan yini guda ya yi tafiyan ya cika rantsuwarsa, in ya bari bayan sati ɗaya ya tafiya ya cika rantsuwarsa, tunda bai kayyade da lokaci ba. Amma ya ce wallahi zan yi tafiya gobe, to kaga wannan an samu kaidi kenan, ba al'amrul mutlaq ba ne wannan, ko ba al-yaminul mutlaq ba, an kayyade, akwai kaidi a ciki. Yawo, waɗannan su ne hujjojin mashabi na biyu waɗanda suke cewa yuhmalu al-amrul mutlaq ala tarahi, ma'ana al-amrul mutlaq la yaqtabi al-fawra, la yaqtabi al-fawra ay la yujibu al-fawra, ay la yadullu ala al-fawri. An gane? Sai masaba ta uku, wa qalat al-waqifiyya, su kuma dan cewa ba za mu ce komai ba sai wata hujja ta biyu ta bayyana tukunna. Su ne alwaqifiyya, ma tsayuwa cak, su ce su ba za su ce nan ba, ba za su ce can ba, sai in an samu wani dalili na daban. Waƙifiyya suka ce huwa alal waqfi fil fawri wat tarahi, shi al'amrul mutlaq yana nan ne alal me alal waqfi, akan waqfi ta ɓangaren gaggautawa ko ta ɓangaren jinkirtawa. Ba za mu ce yana wajabta gaggautawa, ba za mu ce yana wajabta jinkirtawa ba. Yawwa, shine mana huwa alal waqfi fil fawri wat taraki wat takrari wa adami, da kuma ko maimaita shi ko rashin maimaita shi. Duka wannan ba za mu ce komai ba sai in an samu dalili na waje. Ibn Qudama ya ce to wannan magana ta alwaqfu ko at-tawaqquf, maganar waqifiyya, huwa bayyinul buttani, ce kasancewan maganar shirme ce kawai, abu ne wanda yake a fili. Dalilinsa shine fa innal mubadira mumtasilun bi ijma'il umma. Dalili kuwa shine da kuka ce ku ba za ku ce yana nuni kan fauri ko tarahi ba, ai al'umma ta yi ijma'i cewa wanda wani mai cancantar ya bashi umarni ya dube shi ya ce tafi, ijma'i ya kullu, yana cewa tafi ya yi shiru kawai haka, to da ya fara tafiya sunansa wanda ya bi umarni. To ku kuma kun ce ba za ku ce mai ba, ba za ku ce tafiya take ta kama shi ko tafiya take ba ta kama shi ba, alhali kuma ijma'i ya kullu idan zai tafi take din zai bi wannan umarni ya yi daidai. Saboda haka ga maganar ku shirme ne. Kun fahimci abin da raddin da Ibn Qudama ya musu? Fa innal mubadira, mai gaggawar amsar umarnin ko aiwatar da umarni, mumtasilun bi ijma'il umma, za a ɗauke shi mai imtisali ne, ma'ana mai biyayya da umarnin da ga umarnin da aka bashi bil ijma.
Kuma mubalighun fi da'a, za a ɗauke shi wanda ya kai matuƙa wurin biyayya. Mustawjibun jamil thana, kuma za a ɗauke shi wanda ya zama wajibi a yabe shi, wato za a wajabta masa yabon mutane cewa ne mai biyayya ne. Saboda haka walau qila li rajulin, da za a cewa wani mutum tashi, faqama fil hali, sannan ya tashi take, udda mumtasilan, za a ɗauke shi mai biyayya da wannan umurnin. Walam yu'adda muqtiyan bi ittifaqi ahli al-lugha, ba za a ɗauke shi mai kure ba bisa ittifaqin wanda suka san larabci. Kuma ma wa qad asna Allah ta'ala 'ala al-musari'ina, Allah ma ai ya yabi masu gaggawar amsa menene, amsa umarni, ko masu gaggawar aiwatar da umarni. A cikin suratul mu'minin Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairat, waɗannan su ne waɗanda suke gaggautawa cikin aikata ayyukan alheri. Za mu tsaya nan ne? Muna mu tsaya nan ko? Ai gashi an ba mu.